Fa Abdul Turaki ya yi magana akan ɓatan Ordinary President, wani ya zazzagi gwamnan jihar Niger. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan gwagwarmayar ƙungiyar a kare mutunci, wato Abdul Turaki, ya fito yana magana akan ɓatar wannan shahararren ɗan gwagwarmayar nan, wato Ordinary President, inda yake cewa a gaskiya fa Ordinary President bai kamata ba abin da aka masa, ya kamata a fito inda Ordinary President sabida mutane fa suna cikin ruɗani, ko kuma Ordinary President dan Allah ya taimaka ya bidiyo ya ce yana cikin ƙoshin lafiya, in ba haka ba fa mutane hankalinsu ba zai taɓa kwanciya ba. Sannan Abdul Turaki ya ƙara da cewa a gaskiya fa yanzu in dai Ordinary President bai fito ya yi wannan bidiyon ba, akwai members ko kuma ƙungiya dai wanda aka kakkafa wanda na social media ne, wanda in dai suka yi magana fa abin zai zama rikici a TikTok. Sannan muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato United Voice of Africa, inda shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya ce a gaskiya fa ya kamata Ordinary President shi ma ya fito ya bidiyo dai fito ya faɗa wa mutane yana cikin ƙoshin lafiya. Masu sauraron mu, ba zan da cika kur surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ƙungiyar kare mutunci ta nuna takaicinta na rashin ganin Brekete Family Ahmad Isa a kafafen sada zumunta da muke da su a nan faɗin arewa da ma faɗin duniya ga baki ɗaya. Dalilin da ya sa muka nuna takaicinmu, ana tunanin cewa wai Ahmad Isa ko kama shi aka ko bai da lafiya ko ma dai menene ya same shi, mu nan ƙungiyar kare mutunci za mu nuna al'umma ƙarfi na ƙungiyar kare mutunci. In ma kama shi aka ko bai da lafiya ko kuma yana cikin ƙoshin lafiya, muna buƙata daga nan zuwa kwana 1, kwana 2 da ya fito ya mana bidiyo tabbatar mana da cewa hankalin shi a kwance yake, mu ma sai mu tabbata mun kwantar da hankalinmu. Amma akasin haka, za mu umarci dukkan wani ƙungiyar kare mutunci da ya fito ya bidiyo ya ci giyarsa a social media, kuma hakan zai yamutsa media baki ɗayanta. Dalilin da yasa na ce hakan zai yamutsa media, Allah ƙungiyar kare mutunci muna da memba memba a kowace jiha sama da mutum 3,000, 5,000 a group WhatsApp. Kuma wannan group ɗin WhatsApp ɗin da kuke gani, dukansu mutane ne wanda suke harkar social media. Za mu ba su umarni na gaggawa daga nan headquarter, wato ta jihar Kano. Ni a matsayina na ciyaman da ƙungiyar kare mutunci ga baki ɗaya na sassan duniya ga baki ɗaya, zan umarci duk wani ƙungiyar kare mutunci da ya fito ya ci giyar bawan Allah nan a social media, wanda hakan zai tabbatar da an yamutsa harkar social media a faɗin Najeriya ga baki ɗaya, har sai bawan Allah nan ya fito ya tabbatar da cewa lafiyarsa kalau, mu ma sai mu kwantar da hankalinmu. Amma akasin haka, gaskiya za mu yi abubuwa na musamman a social media nan da za mu nuna lalle jin takaicinmu akan rashin ganinsa da muke gani yana faruwa a yanzu, saboda mutum ne wanda ya daɗe yana kare mutuncin al'umma, kuma shi ma Allah Ubangiji ya ci gaba da kare mai mutuncinsa. Za mu nuna mai soyayya, za mu nuna mai halacci a ƙungiyance, musamman ƙarƙashin ƙungiyar kare mutunci da yardar Allah.
An ce ba abin da ya sami Ordinary President. An ce yana nan lafiyansa kalau. An ce ba abin da ya taɓa shi, baya hannun hukuma, kuma babu wanda ya riƙe shi, ba sa shi a prison ba kamar inda yake faɗa. Shine na ce to, idan kuka ce haka ne, ba matsala, alhamdulillah, abin da mu muke nema kenan. Domin muna gani ba laifin da ya yi. Laifin da ya yi shine faɗin gaskiyan da yake. Domin wannan ƙasar Najeriya, har kana faɗin gaskiya ka zama maƙiyansu. Shi yasa yana tare da talaka, domin talaka ba su da murya. Muryansu shine mutumin nan da ire-iren irinmu. Shi yasa ba a son shi, amma mu muna son shi. Sai na giya ma wanda yake mun message din cewa ba abin da ya same shi, ya turo mun wani hoto, mutum yana zaune da wani, sai ya ce wai ai wannan hoton ma bai daɗe aka ɗauka ba, ko jiya ne ko yaushe ce. Sai ce ni na ce to, dama na giya muku abin da muke jira yanzu, idan har ba zai fita yanzu ba, ku turo mana bidiyo, ya mana bidiyo ya gaya mana halin da yake ciki. Gashi ina nan, ba abin da ya same ni, yauwa, ku ci gaba da harkanku, yauwa, za mu fito ba mu mene da mu mene, mu san cewa daga bakinsa ne. So da goben ya fito ya ce wai to wai nan ne suka sa na yi bidiyon nan, da mu san yana under duress, wato sun sa shi ne ya yi dole, ya zama sun karya doka kenan su ma. So muna jiran bidiyon nan. Sai ce wai yayin da yake yanzu ba zai iya bidiyo ba, mene mene mene. Dama ya giya mun za a yi bidiyon jiya ko shekarun jiya ne, ba a yi ba. Sai yanzu kuma Yake cewa ba za a iya bidiyon ba, amma dai ba kama shi ba. Wai shine na ce ni fa mun gaji da dakatar da mutane. Mu ne mu ne ana ta jira mu giya musu me yake faruwa, domin wasu sun ce za su tattare kwaina fa, za su rikita kwaina. Shine na ce mu muke dakatar da su, muke gaya musu a'a, ko da yake mu ba mu neman masifa, ba mu neman a problem, abin da muke so ci gaban Najeriya. Saboda haka idan har gwamnati suna da hannu akan inda wannan mutumin yake, a sake shi, domin rikewa wannan mutumin yana ƙara problem, yana ƙara haushin a zuciyar mutane. Shine ya ce wai, shine muka ce wai to mu dai za mu ci gaba da dakatar daga tsakanin yau zuwa gobe. Bayan gobe za mu cire hannunmu, duk abin da zai faru ba mu da hannu a ciki. Aikinmu da mu ji daga bakinku mu gaya musu, amma ba za mu iya gaya ma mutane su daina abin da za su ba, domin ko yana da ra'ayinsa. Sai suka ce wai ai mu gane cewa ba wanda zai riƙe wannan mutumin. So abin da yake yanzu dai mu ba mu san inda yake ba, amma sun ce wai ba abin da ya same shi. Amma dai ku ci gaba da bibiyan mu, mu san inda za mu yi. Kuma ina son kira ga mutane, dan Allah ku je Facebook din mu, ku je, ba mu da followers a waje. Muna so kar abin ya zama abin TikTok kaɗai, ya zama kamar idan za mu ba da sako ba kowa ba ne zai ji mu. Ku je Facebook ku mana share, ku bi videos din mu. Mun gode, Allah ya taimake mu.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wani ya zazzagi gwamnan jihar Niger bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wani bawan Allah ya fito yana zagin wannan shahararren laraban gwamnan nan, wato Moron Bako, inda ya fara da cewa a gaskiya fa Moron Bako ba shi da hankali, bai san abin da yake yi ba. Cewar wannan mutumi ya masa dai zagin kare dangi, sannan dai ya masa wani wankin babban bargo. Masu sauraron mu, ba zan da suka ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun
Duk wani ɗan Niger State wanda ya ga wannan bidiyo nawa, wannan bidiyo na gwamnan Minna ne, ɓarawo, ɗan iska, jahili, kucaki da shi, ɗan kafura, ɗan karuwa, ɗan durun uwa, shege, jahili, gwamnan Minna. Duk wanda ya ga wannan bidiyo, in dai ɗan Minna ne, bai sharing ɗin shi gwamnan Minna ya gani ba, durun uwarsa. Ni gwamnan Minna na zagi durun uwar kaso 18. ‘Yan kutuma durun uwa, jahilai, marasa tunani, marasa hankali. Ɗan gindin durun uwa, yanzu dun gindin durun uwarka, don baka da hankali, gaba ɗaya lissafinka akan masu aski ya ƙare. Shekarar ka nawa da samun gwamnan jihar Neja? Shekarar ka nawa da samun gwamnan jihar Neja? Gwamnan Minna, Niger State, shekarar ka nawa da samu? Matasa 50,000 ka ɗauka ka ba su aiki, ko kuma matasa dubu nawa ka ɗauka ka ba su aiki? Ɗan durun uwa, shege, jahili. Yanzu kuma ƙarewar lissafin ka ta ƙare akan matasa masu aski. Durun uwarka, to mun yi aski, a zo a kama askin a aske, mun yi aski, durun uwarka, shege kawai, kucaki. Ni fa yanzu na fi so wanda zai ce zai ja da ni in ci durun uwar sama. Ɗan gindin durun uwa, shege, kucaki, alade. Duk ɗan Niger State da ya ga bidiyon nan bai sharing ɗin shi gwamnan Niger State ya gani ba, durun uwarsa. Yanzu ka kalle mu matasa, me yasa lokacin da kake neman ƙuri'u baka ce masu irin askin nan ga su zaɓe ka ba? Me yasa sanda kake neman ƙuri'u baka ce ga mu zaɓe ka ba? Sai yanzu dun durun uwarka mu ne matsalar jihar ka, mu ne matsalar jihar ka. Mutum matasa nawa ka ɗauka ka ba aiki a jihar ka? Shege matsiyaci, kai ne ɓarawo, kai ne matsalar jihar ka. Kai duk insecurity da ke faruwa jihar Niger, Minna kenan, duk kai ne sila. Ɗan shegiya, shege, nawa ka sata shekara 2 da kai mulki? Mi kama matasa? Ruwa ka tsaye ko NEPA ka tsaye ko abinci ka bayar? Ɗan durun uwa, shege, durun uwarka. Idan aka kama ni, idan nama na ma ko an yi tashin alƙiyama ga in tashi. Yan kutumar durun uwa, shagu, kucakai, marasa lissafi. Wato mu matasa an rena muna wayo. Sadda za ku zo neman siyasar ku, su neman ƙuri'u, mu za a ce mu za mu iya zaɓen ku, amma bayan mun zaɓe ku, ƴan kutumar durun uwa, kun samu kujerar ku, kun samu kun zama wasu, mu za ku fara tunanin ta yaya za ku yaƙe mu. Ƴan durun uwa, shaggu, jahilai.
To durun uwar gwamnan Neja, in dai gwamnan Neja bai ga bidiyon nan ba, durun uwar dan Niger State din da ya ga bidiyon nan bai sharing ba. Ina nufin wanda ya ga bidiyon nan, in dai ɗan Niger kake, ko ka ga bidiyon nan baka yi sharing ba, ban zage ka ba. Amma in dai ka ga bidiyon, in baka ga bidiyon nan ba, ban zage ka ba. Amma ka ga bidiyon nan nawa baka yi sharing din shi ba, kuma kai ɗan Niger State ne, durun uwarka, shaggu kawai. Mu za mu zo mu zaɓe ku, ku samu abin da kuke nema, kuma mu za ku dawo ku yaƙa. 'Yan jahilai shaggu, mi kuka muna, mi kuka ƙirƙira saboda mu, mi kuka ƙirƙiro kuka ce saboda matasa, mi kuka ƙirƙiro saboda mu? Babu, shaggu kawai. To na zagi durun uwarka, in ka ji zafi durun uwarka, in ka min wani abu durun uwarka, in ka ƙyale ni durun uwarka. Ni na daɗe ina neman wanda ma zai ce zai min wani abu a Najeriya nan, ko shugaban ƙasa na zagi durun uwarsa ta zauna, ko gwamna na zagi durun uwarsa ta zauna, shaggu kawai.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Abdul Turaki ya yi magana akan batan Ordinary President bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan gwagwarmayan ƙungiyar a kare mutunci, wato Abdul Turaki. Fito yana magana akan ɓatar wannan shahararren ɗan gwagwarmayan nan, wato Ordinary President, inda ya fara da cewa a gaskiya fa Ordinary President mutane sun shiga ruɗani, ya kamata ya fito ya bidiyo ya faɗa wa mutane cewar fa yana cikin ƙoshin lafiya. Ya ƙara da cewa gaskiya Ordinary President in dai bai fito ya wannan bidiyon ba fa, to mutane ba za su taɓa fitowa daga cikin wannan ruɗani ba. Na muka ƙara hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato United Voice of Arewa, inda ya fito yake magana akan cewar gaskiya Ordinary President da ya kamata ya fito ya magana shi ma, ko kuma dai ya fito ya faɗa wa mutane yana cikin ƙoshin lafiya. Sannan kun ji cewa wani ya zazzagi gwamnan jihar Niger bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka samu wani bawan Allah mai taurin kai kuma sannan mai ƙiriniya, inda ya ce shi fa yanzu gwamnan jihar Niger nan fa haushi yake bashi, inda dai ya masa wankin babban bargo ya zazzage shi sosai. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.